بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidi Abu Ayyub al-Ansari, wanda muke gabatar da karatun littafin Kitabul Kaba'ir a duk ranar Juma'a. A yau ma ranar Juma'a, 8 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 2 ga watan 12, 2022. Idan ba mance ba, muna cikin wato darasin da yake mana magana a cikin babban laifi na 37, wanda shine riya, a cikin wannan littafi mai albarka, inda muka kawo wancan hadisi wanda ya gabata, wanda mutane kala nau'o'in ayyuka za a je ranar alkiyama sai an tuntube su ina ga aikin da suka yi, sai ya kasance ba su yi komai ba, ko kuma sun yi amma wannan abun sun yi ne don wasu su gani. A wannan lokaci ne sai Allah subhanahu wataala ya ce ya nuna musu cewar ai sun yi ne don a ce sun yi, kuma an biya su ta hanyar cewa da aka yi sun yi. Kaga shi kenan magana ta ƙare. Hadisi ne wanda dama Muslim ne ya rawaito shi. Za mu tashi hadisi na gaba, shine wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi yana cewa: man sami'a sami'a Allahu bihi wa man yura'i yura'a bihi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, ai manzo Allah yana cewa, duk wanda ya zamanto ya mai da jinsa dan Allah, Allah zai zama jinsa. Wanda ya kasance ya mai da ganinsa dan Allah, Allah subhanahu wataala zai tabbatar da ganinsa. Ma'ana idan duk abin da za ka yi kaji wanda kajiyar ko kaji, to Allah zai zama wannan jiyarwar da kai kai dan shi, to zai zama ya jibanci lamarinka. Idan kuma ka yi abu ne don ka nuna, to shi ma Allah subhanahu wataala zai ɓata aikinka. Idan kuma ka yi ne don Allah subhanahu wataala, Allah zai zama shi ne majibincin lamarinka. Wannan shi ne abin da ya zo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi yake cewa ma'anahu, ma'anar wannan shine man amila amalan ala ghairi ikhlasin, duk wanda ya aikata wani aiki ba da ikhlasi ba, innama yuridu an yarahu an-nasu wa sammahu wa sam'uhu, juziya ala dhalika bi annahu yashhuruhu wa yafdahuhu. Yake cewa dukkanin wanda ya zamanto innama yuridu an yurahu an-nas, yake so ya dinga nuna wa mutane aikinsa, wa yasma'uhu, yake so ya dinga jiyar da su aikinsa, juziya ala zalika, za a biya shi sakamako akan haka, bi annahu yashhuruhu wa yafduhu, ya wato ainihin shahara da wannan, da shaharar da yayi da wannan za a biya shi. Ma'ana yayi ne dan a ce ya iya wannan abu, to za a biya shi da wannan iyawar, wannan yaban faɗan da aka yi an biya shi. Shikenan magana ta ƙare. Sai yake cewa fa yabdu alaihi ma kana yubtinuhu wa yusirruhu min dhalik, za a fito da abin da yake yubtinuhu, abin da ya ɓoye, wa yusirruhu, da abin da yake na sirri ne, saboda wannan abu da ya aikata. Fa yabdu alaihi, za a farar a gare shi, saboda ya kasance yana yin riya, yana nuna mutane ayyukansa. Wallahu a'lam, ma da ya ce Allah shi ya barwa kansa ne. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa: al-yasiru min ar-riya'i ash-shirku, mafi karanci daga riya shine shirka. Ma'ana shirka ce riya. Duk abin da yake na riya to mafi karancinsa shirka ne, ina ga an je babba. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi yake cewa: akwafu ma akafu alaikum shirkul asgar, ya ce ina jiye muku tsoron abin da yake shirka ne a gare ku na ƙaramar shirka. Faƙila, sai suka ce wa ma huwa ya Rasulillah, menene wannan shirka din ya ma'aikin Allah? Me ya ƙaramar shirka din ya ma'aikin Allah?
Qala, sai manzo Allah sallama yake cewa ardiya'u shine riya. Yaqulu Allah ta'ala yawma yujzal ibadu bi amalihim. Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa ranar da yake biyawa bayi wato ainihin sakamakon aikinsu da suka aikata a nan duniya. Shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idhabu ila alladhi kuntum tura'unahum bi amalikum. Sai Allah ya ce ku tafi zuwa ga waɗannan waɗanda kuka dinga nuna musu ayyukanku dan su ce kun iya. Fanzuru hal tajiduna indahum jazaa'a. Ku tafi zuwa gare su ku ga za ku samu sakamako, in ji Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana ku je waɗanda kuka kasance kuna yin aiki don su, so ku tafi ku je ku gani gurinsu ɗin za ku samu sakamako, tunda kun yi abu don su, kun aikata kaza don su, kun yi kaza don su, to ku je ku ga za ku samu sakamako. Allah zai gaya bayi haka. Wa qila fi qaulillahi ta'ala, aka faɗa a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, wa wadalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Suna tsammanin abin da zai zo daga Allah subhanahu wata'ala, sai kuma ya zama abin da suke tunani ba shi suka gani daga gurin Allah subhanahu wata'ala ba. Zatansu ya canza daga barin abin da aka saka makanta musu da shi, ma'ana sun samu sakamako wanda ba shi suke yin tunani ba. Suna yin tunanin samun kyakkyawa a gun Allah, sai Allah ya muscanza musu ya ba su mummuna, saboda sun kasance suna yin ayyukansu ne ba dan Allah subhanahu wata'ala ba. Ƙila aka ce kanu amila amalan, sun kasance suna aikata aiki, kanu yarawnaha fi dunya hasanatin, ana ganin wannan ayyukan a nan duniya kyawawa ne. Badat lahum yawmal qiyamati sayyi'atin, ai sai a maida waɗannan ayyukan ranar alkiyama su zama munana. Wa kana ba'du salafi, sashin magabata na ƙwarai sun kasance idan qara'a hadhihi al-aya, idan za su karanta wannan aya, yaqulu, suna cewa, ko idan suka karanta wannan aya suna cewa wailul li ahli riya'i, azaba ta tabbata ga masu yin riya. Wa qila, aka ce innal muri'u yunadu bihi yawmal qiyamati bi arba'ati asma'an. Haqiqa wato mai riya za a kiraye shi ranar alkiyama da sunaye guda huɗu. Na farko za a ce masa ya muri'in, ya na biyu ya gadirun, na uku ya fajirun, na huɗu ya kafirun. Na farko aka ce ya muri'in, ma'ana ya muri'in, ya wanda yake nuna ayyukansa ga yan uwansa halitta bayi. Ya gadiru, ya ma yaudari, maci amana, ma'ana tunda ya nuna wannan aikin ga bayi alhali ga Allah kawai ake so a keɓance shi, ya zama maci amana, mayaudari. Ya fajiru, ya fajiri, wanda ya fajirce wa ni'imar Allah ga barin ya bauta masa da tsarkake niyya, shi shi kadai sai ya sako bayi a ciki. Ya kasiru, ya tababbe, ya asararre, ya tsinanne. A ranar alkiyama za a kira shi da wannan, sai a ce da shi idhab, ka tafi, fakuz ajraka mimman amilta, ka tafi ka karɓi ladanka, ma'ana ka karɓi sakamakonka ga wanda abin da kasance kana aikatawa zuwa gare shi lahu, fala ajraka laka indana. Don Allah zai ce baka da lada a guna, guna baka da sakamako, tafi gurin wanda kake aikatawa dan shi, can za ka je ka nemi sakamakonka ba gurina ba. Misali abin da ake musaltawa da shi, kai ne ka zo ka sa aikin gini ko aikin wani abu, da wane da wane da wane ka sa su, ka ce ku yi kaza ku yi kaza, da suke yin kaza ɗin nan kowa ya irin abin da kake so. Yau sai ga wani nan, na farko baka san yanayi ba, na biyu wannan abin da ka sa shi yi, da ka sa a yi, shi ba shi yake yi ba, wani ya tafi ya je yana yi ganin damarsa, kawai sai ya tafi ya je yana yi yadda ya ga dama. To ka gan ka zo biya, ai ba za ka biya shi ba, ba kai ka sa shi ba wannan abin da yake, ba irin kuma wanda yake kake so yake yi ba, inda ma wanda ka ce a yi ne sai ka tausaya masa. To haka ranar alkiyama wanda suka yi riya za a ce to ku tafi goyon da kuka dinga nuna musu kun iya kira'a ko kun iya sallah ko kun iya zikiri ko kun iya Sadaka ko kun iya azumi ko duk abin da kake takama ka nuna wani kariya, sai a ce to ka tafi zuwa gare shi ka je karɓi sakamakonka, ka ga in za ka samu a gunsa. To gurin Allah kaɗai sakamako yake. Wannan kenan. Sai malam yake cewa wa qala Hasan, Imamu Hasan yake cewa al-muri'u shine yuridu an yaglaba qadar Allah fihi huwa rajulun su'a, shine ai wanda yake nufin cewar mafi yawan abin da Allah ya kaddarto a kansa shine mutum mummuna, ma'ana ba mummuna na muni na zati ba, a'a, mummuna ta hanyar aikata munanan ayyuka, ma'ana wanda yake aikata munanan ayyuka shine wannan muri'in din, mai yin ayyuka don wasu gani. Yuridu an yaqula an-nasu huwa salihun, yana yi ne don a ce kai wannan ai bawan Allah ne na ƙwarai, wannan babu kamar su. Eh, fa kaifa yaquluna, to ya suka faɗa haka? Wa qad alla bihi, wa qad alla min rabbih muhallil ardi yayi, to ya tashi kenan a gurin ubangijinsa a matsayin waɗanda suke masu barna. Saboda me? Saboda an faɗi abin da yayi ne dan a ce waɗannan sun yabe shi. So malamai suka ce ko da yayi ba dan a yabe shi ban aka yabe shi, wannan yakan jawo masa naƙasu, in ji wasu malaman. Fala budda min qulubil mu'minina an ta'rifahu, so babu makawa ga zukatan mu'minai su san wannan. Wa qala Qatada, Imamu Qatada yake cewa idza ra'al abdu yaqulu Allah, idan kuka ga bawa yana cewa yaqulu Allah, yana cewa Allah ya ce, unzur ila abdi, Allah yana cewa ku yi duba zuwa ga bawana, kayfa yastahzi'u bi, yanda yake izgilantar da ni, in ji Allah yake cewa ku yi duba zuwa ga bawana yanda yake izgilantar da ni, in ji Allah subhanahu wata'ala. Wa ruwiya an, ma'ana shine wanda yake yin riya, wanda yake nuna wani aikinsa, kaga ya zamanto wanda yake nuna mutane aikinsa ya izgilantar gabarin cewar ya raina wa mutane hankali, tunda zai yi ne dan Allah sai je dan mutane. So da wannan ya zamanto cewar ya aikata kuskure mai girman gaske. Allah ka kiyashe mu. Malam yake cewa wa ruwiya anna Umar bin al-Khattabi, hakika Umar dan al-Khattabi Allah ya kara masa yarda, an rawaito cewa nazara ila rajulin, yayi duba zuwa ga wani mutum, wa huwa yuti'u raqabatuhu, yana ƙasa ƙasa da kansa, ma'ana yana kamar takure wuyansa, yana yin ƙasa ƙasa da wuyansa. Faqala, sai na Umar ya ce da shi, ya sahibur raqabati irfa raqabatika, ya kai ma abocin wuya wanda ya tankwame wuyansa, ka miƙe wuyanka, eh, ka daga wuyanka kai tafiya daidai. Laysal kushu'u min ruqabi innamal kushu'u fil qulubi. Yace masa taqawa ba a cikin wuya take ba, taqawa a cikin zuciya take, kamar yadda ma'aikin Allah ya faɗa ko attaqawa hauna, manzo Allah ya nuni zuwa ga kirjinsa, ɓangaren da zuciya take. Eh, so wannan kenan. Sai yake ce masa ka ɗaga wuyanka, domin ta takawa ba a wuya take ba, dan kana tankwame wuya ba shine zai sa a ce wannan mai takawa ba ne, ba shine za a kasance mai takawa ba. A takawa muhallu halqal, gurbinta shine zuciya, a zuciya a nan ake, nan ne gurin takawa. Mala yake cewa wa qila inna Aba Umama al-Bahili radiyallahu anhu, haqiqa an ce Imamu Umamata, Aba Umama, amma Umamatul Bahili Allah ya kara masa yarda, ata ala rajulin fil masjid wa huwa sajidu, ya je masallaci sai ya tar da wani mutum a cikin masallaci, wa huwa sajidun, shi wannan mutumin yayi sujjada, yana mai sujjada, ya buki fi sujudihi wa yad'u, yana ta kuka, yana ta addu'a a cikin sujjada, sai yana ta zabga kuka. Faƙala lahu Abu Umama, sai Abu Umama ya ce kai anta, kai anta, kai, yake gaya mutum yake cewa kai laukana haza fi baitika, ina ma wannan abin da kaje kane a cikin gidanka kaje kane ba a nan ba. Eh, wa qala Muhammad bin mu, wato yana nuna masa cewa wannan abin da zaka zo kai tunda ba farilla bace, gida zaka tafi kaje kai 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 kadai, ba wanda ya sani. Nan watakila ka zo kai ne dan wasu su gani su ce ka iya, to gida ya kamata ka tafi kaje kai, saboda illar riya da sharrin riya. Allah ka kiyashe mu. Dan haka ne ma da yake cewa a Yake cewa wa qala Muhammad bin al-Mubarak as-Suri, Muhammad bin Mubarak as-Suri yake cewa adhhir as-sumta bil layli fa innahu ashrafu min izhar bin nahari. Yake cewa azhir as-samta bil layli, ana wato bayyana shiru da daddare, fa innahu ashrafu, wannan shi yafi, min izharihi bin nahari, sama da bayyana shi da rana. Li'anna sumta bin nahari lil makhluqina, yake cewa domin samta bin nahari, shiru da rana, lil makhluqina, ga ababan halitta ne, wa sumtu bil layli li rabbil alamin, ya ce shiru ga da daddare ga Ubangiji ne. Ma'ana yana nufin cewa wato tsakaninka da mutane da rana ana so ka yi taka tsantsan ga barin yawaita magana, kai shiru, ba a son yawaita magana. Domin malamai da manzo Allah sallama ya gaya mana la tuksirul kalam fa innal kalama tumitul qalb, kada ku yawaita yawan hira mara amfani ta kashe zuciya, ta rashin aikin yi, ka zauna kai ta zuba kamar kan yadda da ta nuna, wannan ba shi da amfani. Sannan kuma bayan haka abu na biyu shine wasumtu bil laili li rabbil alamin, shiru da daddare ga Ubangiji ne. Ma'ana ka tsaya ka nutsu da daddare ka bauta wa Allah lokacin da babu wanda yake ganin ka sai Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar wannan shirun da daddare. Ba wai shiru kawai kai shiru ba, ka yi ci gaba da bauta wa Allah subhanahu wataala, ya zama shi kadai hankalinka ya tafi zuwa gare shi. Wa qala Ali bin Abi Talib, Ali dan Abi Talib karrama Allah wajahu, Allah ya kara masa yarda, yake cewa lil muri'i salasatu alamati, ya ce ga meririya yana da alamomi guda uku. Na farko, yaghsilu idza kana wahdahu, idan ya kasance shi kadai ne sai ya dinga jin kasala. Wayan shutu idza kana fi nasi, amma in ya kasance a cikin mutane ne sai ya dinga jin wato karsashi da ƙarfin yin aiki ko ibada. Wa yazidu fil amali idza usniya alayhi, sai ya dinga dadawa a cikin aiki idan ya kasance su biyu ne ko biyu ne a gare shi ko su biyu ne, sai ya dinga dada aikin. Wa yanqusu idza zumma bihi, amma idan ko usniya alayhi, idan aka yabe shi akan aiki sai ya dinga dadawa, idan ba a yabansa sai ya dinga tauye wannan aiki. Wannan shine alamomin duk inda mai yin riya yake. Na farko aka ce idan shi kadai ne sai ya dinga jin kasala, ba zai iya yin ibadar ba. Idan kuma wato a gaban mutane ne sai ya dinga jin nishadi lokacin da yake yin ibadar. Idan kuma ana yabansa sai ya dinga dadawa akan aiki, idan ba a yabansa sai ya dinga tauye aikin nasa. Wannan shine alamun mai yin riya. Allah ka tsare mu da wannan. So haka Allah ya gaya mana ko a cikin Alkur'ani, su munafikai idan sun tashi yin sallah, qamu kusale yura'una nas, ko Allah yake cewa idan sun tashi za su yi sallah sai su tashi suna yin kasala, qamu kusale, sai su tashi suna kasala, yura'una nasa, suna nuna wa mutane wannan dan za su yi sallah. Amma idan su kaɗai ne ma bai zama lalle su ba saboda munafunci, ko kuma wuf wuf da an yi an sai kaga an yi an gama. To wannan shine ma'anar wannan karatu a nan gurin. Wa qala Fudail bin Iyad rahimahullah, Fudail bin Iyad Allah ya kara masa yarda yake cewa tarkul amali li ajalin nas riya'u, ya ce barin aiki dan ganin idan mutane riya ne shi ma. Wal amalu li ajalin nas shirku, ya ce shi kuma aiki dan ganin mutane shi kuma shirka ne. Ina ma'anar wannan aiki, wannan magana, tarkul amali li ajalin nas riya'u, barin aiki dan kaga mutane ka ce barin bar wannan aikin an jima sai ya zama riya. Saboda me? Ka bari ne dan a ce a wane mai tsoron Allah ne, ai dan kan mu gani mai magana akai, ai shi kadai yake yi. To wannan riya kai. Wal amalu li ajalin nasu shirku, amma idan kuma kai a gaban mutanen dan su gani kai shirka, in ji Fudailu bin Iyad, Allah ya kara masa yarda. Wal ikhlasu, yake cewa wal ikhlas, da wato ainihin tsarkake niyya, ayu afika Allahu minhuma, sai Allah madaukakin sarki ya yafe maka da waɗannan abubuwa.
Ka tsarkake niyya, sai Allah ya yafe maka waɗannan abubuwa. Allah madaukakin sarki ya yafe mana baki ɗaya. Allah ya shiryar da mu hanya madaidaiciya. Malai ce fa nas'alullah al-ma'unata wal ikhlas fil a'mali wal aqwali wal harakati was sakhanat, innahu jawadun karim. Allah ya mana wato gamdakatar da dukkanin wani alkhairi cikin maganganunmu da ayyukanmu da motsinmu da kasancewarmu da duk wani abu wanda yake na alkhairi. Allah ka tattara mu ka haɗa mu a cikinsa. Mau'izatan, malai ce tunatarwa, wa'azantarwa. Ibadullahi, ya ku bayin Allah, inna ayyamukum qala'ilu. Malai ce haƙiƙa ranakun ku fa 'yan kaɗan ne, ƙarewa suke. Wani shashasha wai murna yake, wai birthday yake, ya shekara 50 wai yana murnan birthday. Ina wani murna a cikin shekarunka sun ƙare kana wani murna? Me za ka yi wa murna? Ai abun bakin ciki ne ya ce ma a cikin kwanakin da Allah ya ɗiba ma rago duk ka ci shekara 50. Ka san dai yan al'umman manzo Allah sallama mafi yawancin su ba sa wuce sun tuna ne a saba'una, amma ka je ka kai 50 kana murna ya rage ma 10 ko 20, kai ko 100 ma za ka yi 50 ka rage ka yi rabi, ai ba daɗi. Wannan ragowar da za ka kai ta ƙarshe duk ba za ka ji daɗinta ba, a wahala za ka yi ta. Domin dan shekara 50 din da ya kai shekara mutum ya kai shekara 50, duk wani daɗin duniya ya ƙare masa. Yi ba duk wani abu da zai kuma zai yi ne kawai don dai kari zauna haka, saboda lokacin in ma magi ne, in ma tes ne, in ma me, ba wani da kawai yana ci ne, saboda an fara janye masa duk wata ni'ima, sannan zai koma baya kuma. Allahu allazi khalaqakum min da'afin, Allah ya ce mun halicce ku daga rauni, sannan bayan rauni sai mu sanya muku ƙarfi da wannan, sai ka dinga jin kana jin ƙarfi a jikinka. Lokacin da ka isa samartaka ko ta kai budurci, sai ta dinga jin duk anguwarsu babu wata kamarta mai kyau, ko babu wani kamarsa mai ƙarfi jarumi, ƙwallon kowa yake a banza. Daga nan kuma sai Allah ya mai da shi mai rauni. Idan Allah ya mai da shi mai rauni, lokacin ya zama ya tsufa, ko titi zai tsallaka ba zai iya tsallaka ba, sai ka ga wato jijiyoyi sun fito masa a jiki kamar an masa wayarin ɗin nefa. In mace ce ko namijin, kaga duk furfura ta fito masa kamar an barbaɗa masa garin hoda. To kaga wannan ya zamanto cewar mu nutsu da kwanakin mu. Mala yake cewa inna ayyamukum qala'ilu, haƙiƙa kwanakinku qala'ilun ai qalilun, yan kaɗan ne, sun taho ƙarewa. Wa mau'idukum qawatilu, yake cewa abin da ake muku wa'azi da shi na mutuwa, mutum zai zo ya mutu, to ana maka wa'azi da duk irin waɗannan abubuwa, amma sai ga wani kamar ba a wa'azi a garin nan. Falyukabbirul awakiru awaila, na ƙarshe su ba da labari ga na farko, ko na farko su ba da labari ga na ƙarshe. Yanzu na farko sun ba wa na ƙarshen nan labari, ma'ana mai labarin yau ina wanda ina mahaifinka idan ya mutu, ina mahaifiyarka, ina matarka, ina 'ya'yanka, duk sun tafi. To wannan ne suke baka labarin cewar idan an tafi ba za a dawo ba, za kuma a je, dole ne ba fashi, dole sai an je. To kaga wannan ya ishe mu wa'azi shi ma, eh, ya ishe mu wa'azi. Malam ya ce wal yastaqid al-ghafilu qabla sayr al-qawafil. Malam ya ce to wallahi ka tashi ka farka daga bacci, marabkani ya farka daga bacci tun gabanin a zo lokacin da zai hau gadon asara da rafkana da wato tabewa. Ya man yuqinu annahu la shakka rahilu, ya kai wanda kake da yaƙinin ba kokonto sai ka tafi gidan lahira, sai ka mutu, ba kokonto sai ka mutu. Wa ma lahu zadun wala rahilun, kuma idan ka zo ka tafi nan ba kai aiki a duniya ba, to wallahi za ka tafi ne ba kai guzuri ba, ba kai guzuri mafi alkhairi ba, ba ka tara wa kanka komai a lahira ba, sai asara, sai bala'i da musiba, su kadai za ka je ka tarar. Amma idan ka tara wa kanka alkhairi, sai ka zo ka tarar wannan alkhairin ya cika wato inda baka tunani daga cikin littattafanka na waɗanda ake maka rubutu. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Mala ya ce ya man lajja fi lajjatil hawa mata tartaqi ila sahili, ya kai wanda yake bin son zuciya, yake kunna iyo nutso a cikin kogin son zuciya, yake wato ainihin yaushe ne kake tunanin za ka zauna abu za su sauƙaƙa zuwa gare ka, za ka haɗu da sauƙi.
Ai ba za ka taɓa haɗuwa da shi ba. Halin tabahat min ruqadi shamili wa hadaratul maw'id bi qalbin ghairi gafil. Kana tunanin zaka kwanta ne kai ta bacci, kai ta juyayi, wato baka tunanin cewar shi wato wanda yake na abin da yake na wato zuciya wanda yake ta wanda take wa'azantuwa za ta wa'azantu da wani abu wanda ba wa'azi ba. Ai ma da ce ai gairi gafilin, amma sai dai wanda ba marafkani ba. Ai idan ka ga zuciya ta wa'azantu da ambaton Allah da alkur'ani da mutuwa, wannan sai zuciyar da take mai hankali. Amma zuciyar da take rafkananniya ba ta taɓa samun nutsuwa da waɗannan. Ai da an yi ma gani take wannan ba komai ba ne a wurin ta ita wannan zuciya. Mala yake cewa wa qumta fil layli qiyaman aqilin, kana tashi ka tashi da daddare kai tsayuwar dare tsayawa ta masu hankali. Wa katabta bid dumu'i sutura, kana kuma wato zana rubutu, ma'ana kana kwaranyo da hawayenka akan fuskarka, kan zana layuka layi layi na hawaye, kana yin haka. Mala ya ce suturar rasa'ili na wato kamar yadda dan mai rubutun wasiƙa zai zauna ya rubuta layi layi, to kai ma kana yin hawaye lokacin da daddaren ka tashi kana yi. Mana ba sai lalle ka yi hawaye na zahiri ba, ko na zuci kai ya wadatar ka. Abinda ake so dai kada ka zama marafkani. Mala ya ce na kafa biha zafarati nadami wal wasa'ili, ya ce wallahi wannan ya ishi rai nadama da bala'i daga cikin abin da duk yake na saƙunƙuna. Wa ba'astaha fi safinati dam'i sa'ili, ce an aike ta, ma'ana an tashe ta a cikin wato kogi na wato ainihin a hawaye ita wannan ran za kuma a tambaye ta. La'allaha tursa ala sahili wa asfaran lima garurin juhulil ghafili. Wataƙila mala ya ce sai abin ya zamanto sauƙi gare ta. A'a, wataƙila sai ya zamanto baƙin ciki da damuwa da jahilci na rafkanar da ta jawo masa gabarin yin ayyuka na ƙwarai. Laqad askala ba'da al-quhulatu biz-zunubi qahili, yake cewa haƙiƙa bayan tsufansa zunubai sun nauye mizaninsa. Ba'ada yake cewa laqad askala ba'da al-quhulati, haƙiƙa bayan ya tsufa biz-zunubi, to zunubai sun nauye mizaninsa. Qahili wanda yake dattijo, ka tsufa kuma gashi zunubai sun nauye mizaninka. Mala ya ce wa qad dayya al batalati wa badal al jahila, haƙiƙa ka wato ainihin wanzar da badala da fasadi a ban ƙasa, wa badal al jahila, ka kuma yaɗa barna na jahilci a ban ƙasa. Warakana ila rukubil hawa rukbatan ma'il, mala ya ce ya hau dokin son zuciya, yayi tafiya a cikin abin da yake na son zuciya. Yabna bunyanan wa yushhidul aqil, yana gina gida amma ba kowa ne yake gyara gidan ba sai mai hankali. Wa huwa an zikri qabrihi mutashagil, ya ce yana wato yana tunawa, yana shagaltuwa da me zai je ya tarar a cikin kabarinsa, wannan sai mai hankali. Wa yadda ba'da hadha annahu aqil, ai sai a kirawo shi bayan wannan da cewa shi wannan mai hankali ne da yake tunanin kabarinsa. Malai ce tallahi laqad sabaqahu al-abtalu ila a'la al-manazil, ya ce ya rantsi da Allah, tallahi na rantsi da Allah, laqad sabaqahu al-abtalu, haqiqa masu yin barna masu yin fasadi sun gabace shi ila a'la al-manazil, zuwa matsayin da ma shi bai kai ba. Yanzu duk dan iskancinka ba za ka kai Fir'auna ba, duk iya shegenka ba za ka kai su Ƙaruna da Hamana ba, duk dukiyarka ba za ka kai Ƙaruna ba, duk iya shegen mutum ba zai kai Sulamarudu ba. Haka na a nan kusa ba zai kai irin su wato ainihin Abu Jahalin ba da Abu Lahabi, duk ba zai kai su ba. Saboda me? Saboda duk sun yi sun gama. Akwai wanda ya ce shi ne Allah, akwai wanda ya ce duk dai ga sunan sun yi iskanci kala-kala. To sai dai mutum ya yi kawai ɗan abin da ya yi, sai dai abin da ya yi. Haka na idan a fannin abu ne na harka ta ilimi, ko a harka ta kuɗi, ko a harka ta sarauta.
Ko kyautatawa ko wani abu makamancin haka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Mala yake cewa a cikin wannan yake kawowa, yake cewa huwa yu'ammilu fi batalatihi fawdal amil, ai a cikin abun da ya karkata na badalarsa da iskancinsa zai samu na wato ainihin aikin da ya rabo a cikin aikin da ya na wato ainihin fasadi, na wato ainihin asara da taɓewa. Ma da ya cewa haihata haihata ma fadal batilu bil bataili, kai haihata haihata ce kankan kankan, ma'ana can can can, ma'ana wato babu babu, haihata haihata babu babu, ma faza wannan wanda ya rabauta bil batilil bata'il, da wato ainihin barna daga cikin barnoni, yayi asara, asara babba ba karama ba. Malam ya kawo waƙe yake cewa ayyuhal mu'jib fakran bi maqathiril buyuti, innama ad-dunya mahillu liqiyamin wa qunutin, fagada tanzilun baitan sayyiqan ba'da an-nuhuti, bayna aqwami sukuti nadiqatin fi sumuti, yace faradan fi dunya bi sawbin wa min al-aish bi qutin, wattakhid baitan dayifan misla baitul ankabuti, summa qul ya nafsu hadha baitu maskuki famuti. Malaki cewa ayyuhal mu'jaba fakran, ya kai mai takama da jiji da kai da alfahari, bi maqasiril buyuti, da gine-ginen gidaje, ka gina gida kana takama kana alfahari, innama duniya mahillu, cewar duniya ba matabbata bace, za a tafi na wani ɗan lokaci ne, liqiyamin, gida ne wanda aka halasta shi aka tsayar da shi, liqiyamin dan tsayuwar dare, wa qunutin da alqunutu, ka tsaya kai ta qiyamul layli. Mala ya ce baina aqwamin sukutin, lokacin da tsakanin mutane suka yi shiru, a fagada, mala ya ce fagada sai ka wayi gari tanzilun baitan, ka wato fada cikin wani gida dakikan mai kunci, ba'adan nuhuti, bayan duk ka gama wannan fankama da hura hancin na duniya, sai ka fada wani gida shine kabari. Baina aqwami sukuti, tsakanin wasu mutane da sun yi shiru gaba ɗaya, mamata kenan yan uwa, natiqatin, ba sa magana, fi sumuti, suna cikin shiru, sun yi shiru. Faradan fi duniya bi saubin, farada fi duniya, sun rabauta da lada a cikin gidan duniya. Al'ashi bi qutin, sun rayu saboda wahala, qutin suna jin wahala saboda abincin ma da za su ci babu sa samu. Wattaqid baitan dayyifa, suka samu gida kuntatacce, gida mai rauni, gida wulakantacce, gashi yau zuba ruwa gobe iska, ana tunanin ta yaya kwano. Misla baitul ankabuti, ma da ya ce misalin gida irin na gizo-gizo, haka shi ma irin gidan gizo-gizo ai ba wani gida ne na gashi nan gashi nan ne, to haka irin gidan talaka yake. Summa qul, sannan ya ce ya nafsu, ya ke rai, haza baitun, wannan shine gida a maswaki wanda yake sakamakonki, famuti, ki mutu. Wannan shine ƙarshen duk wani ɗan adam, ƙarshen duk wata halitta. Allah ya ce kullaman alaiha fan wa yabqa wajhu rabbuka dhul jalali wal ikram. Allah ya ce kullaman alaiha fan, komai kowa da ka sani sai ya mutu. Lillahi izzatu, zatin sa ne kadai zai rage komai, ba su Jibrilu, ba su Mika'ilu, ba su Azra'ilu, kowa duka an mutu sai Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Anan ana so a nuna ma aiki da riya ko aiki don wani ya gani ba shi da amfani. Abu ne wanda yake mummuna, abu ne wanda yake mara kyau, abu ne wanda shari'ar musulunci ba ta yadda da shi ba, abu ne wanda kai ma akan kanka zaka ji abu ne mara daɗi, zaka ji abu ne wanda bai kamata kai ba. Bayan haka yan uwa masu albarka, wannan darasi abin da ya nuna mana kenan haramcin riya. Bayan haka kuma yan uwa masu albarka, malam ya yi mana tunatarwa wacce ta ƙunshi abin da yake na rayuwar duniya. Ya yi nuna mana cewar ba madawwama ba ce, ba gurin dawwama ba ne, gida ne wanda muka zo za mu ɗan yi haya na ɗan lokaci, daga nan kuma sai mu tafi, sai mu koma. Wannan shine kuma ƙarshen wannan darasi na 37.
Wanda za mu fada cikin alkabiratu samina wa salasun, shine darasi na 38 a cikin laifuffuka, daga cikin laifuffukan, wato manyan laifuffukan da suke kai mutum ga fushin Allah da azabarsa, Allah ka tsare mu. Shine at-ta'allumu lid-dunya wa khitmanul ilm. Wato at-ta'allumu lid-dunya, koyan ilimin addini, kai ilimi dan duniya, kai ilimin nan ne na addini ba dan Allah ba, ba dan ka ciyar da mutane gaba ba, ai sai dan wato ainihin duniya, kawai dan duniya mutum ya je iliminsa. To billahi allazi la ilaha huwa, akwai azaba da Allah ya tanadar wa mai yin haka. Wa kitmanul ilmi, da kuma ɓoye ilimi. Ka koyi ilimi ka ki bayyana wa al'umma, kake ɓoye shi, ba ka san al'umma su koyi wannan ilimi na addini. Ana maganar ilimi ne na addini, tunda idan ka kalli maganar ta'allumul duniya, kaga akwai ilimin duniya ko ilimin zamani, shi wannan ba a magana sa, wannan wajibi ne. Ilimin neman cin abincin da zaka rayu, wannan wajibi ne, sai ka je kayi, ko ka je kai NCE ko diploma ko digiri ko masters ko PhD, har ma ka zama professor, har ma ka zama Mr. Kyankyan, daga nan ka zama ko ka zama dictionary ma. To amma dai ana magana ne akan ilimi na addinin musulunci, wanda idan ka yi shi don duniya, to fushin Allah da azabar Allah ta tabbata ga wannan wanda ya ilimin addini don duniya, don ya samu duniya. Wa khitmanul ilm, ya kuma koyi ilimi ya ɓoye ilimin. Ba malamai suka ce shine kamar misalin wanda baya karantar da ilimi, yana da shi kawai kuma yana da iko, ba wai wani uzuri ba, kawai ba zai karantar ba. Wannan malamai suka ce shine abinda, ko kuma bayan ya koyi ilimin, a sai ya je inda ya kamata ya bayyana wa waɗannan da ba su da ilimi, sai ya ki bayyana musu. Kamar kana jikin masu kuɗi ko kana jikin shugabanni masu mulki na gargajiya ko na bature, ka ce ba za ka gaya musu gaskiya ba. So wannan shine khitman ɗin, ɓoye wato ilimi. Dole ne sai ka bayyana musu su ji tsoron Allah, su yi aikin Allah, kada su saba Allah, su fitar da haƙƙin Allah, su yi wato duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so a cikin wato ainihin shari'a ta musulunci. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa inna ma yakasha Allah min ibadihi ulama, haƙiƙa kaɗai ne waɗanda suke tsoron Allah su ne malamai. Waɗanda suke tsoron Allah subhanahu wata'ala su ne malamai. Suratul Fatir aya ta wato 28. Ya'ani al'ulama'u billahi azza wa jalla, ana nufin malamai ga Allah Maɗaukakin sarki, malamai da suka san ilimi dan Allah. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yarda yake cewa yuridu innama yakhafuni, Allah yana nufin cewar innama yakhafuni, waɗannan dai da suke tsoro na, man kalki daga cikin halittata, man alima jabaruti, su ne waɗanda suka san wato jabaruti wa izzati wa sultani, suka san izzata da jabarutiyata da girmana da ɗaukakata, suka san wannan, to su ne kaɗai waɗanda suke tsorona. Wa ƙala Mujahidu wa Sha'abiyu, malam Mujahidu da malam Sha'abiyu suka ce al'alimu man kafa Allah ta'ala, malami shine wanda yake tsoron Allah. Wa qala Rabi' bin Anas, Rabi' bin Anas yake cewa man lam yakhsha Allah falaysa bi'alim, wanda duk baya tsoron Allah to wannan ba malami ba ne, ba masani ba ne. Ma'ana abinda suke nufi, in dai kana tsoron Allah to kai malami ne, ka san tsoron Allah wajibi ne. Akwai malamai da suke kawo misali, suke cewa misali a cikin abin da yake na hikaya, yaro ne ya zo yana wasa sai ya fita kamar irin gidan jeji, sai ya fita bayan gari, yana fita sai ya je da zaki da damusa suna zaune kuma yunwa suke ji. Shikenan sai damusa ta har da gyara zama take cewa ga abinci ya samu. Shikenan sai zaki ya ce a'a. Ana Nana nan iyayen yaro suka fito suna ta neman sa, su je can ba su gan shi ba, su je can ba su gan shi ba. Da suka fito sai suka yo baya, suna yowa sai gashi can a gaban zaki. Sun taho sai suka yi tiris, sai zaki ya ce yawwa, to waɗancan su ne suka sani, Amma wannan ba san mu, wannan bai san mu ba. Ka gani, wannan bai san mu ba, amma wayancan da suka gan mu gayi san da yake sun san mu, gayi sun yi tiris sun tsaya, amma shi wannan bai san mu ba. To kamar haka ne, wanda duk kaga yana tsoron Allah ya san Allah ne, amma wanda bai san Allah ba bai tsoron Allah. Na fata an fahimta. To wannan shine abin da malamai suke kawowa na hikaya, amma ba an ce gaske ba ne ko wannan misali ne hikaya. Allah ya sa mu dace. Mala yake cewa wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Allah yake cewa innal ladhina, haqiqa waɗannan ne, yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, da suke ɓoye abin da muka saukar da shi na daga wato bayyana, wato wanda zai bayyana hujjojinmu da shari'a da kuma abin da yake bayyana. Wasu malaman suka ce alqur'ani, wasu malaman suka ce manzon Allah sallallahu alaihi, min ba'di ma bayyana lin nasi fil kitabi, bayan mun bayyana wannan abun ga mutane a cikin littafi, mun bayyana musu. To a nan malamai suka ce shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wato na baya. Ula'ika yal'anuhumullahu, waɗancananka su ne tsinannun da Allah ya tsinewa, wa yal'anuhumul la'inun, su ne kuma wanda tsinannu ne, tsinannu ne, eh, tsinannu ne su. Allah subhanahu wataala ya tsine musu sai suka zama su tsinannu. Cikin suratul Baqara aya ta 159. Nazalat hadhihi al-aya fil ulama al-yahudi. Malam ya ce ai wannan aya ta sauka ne a cikin wato game da sha'anin malaman Yahudawa. Ai su ne suke irin wannan, sai su koye abin da Allah ya aiko su da shi, sai su canza, sai su kirkiro wani abu. Shi yasa mu alqur'ani ai Allah ya yi alƙawarin kare shi, ba za a taɓa gurɓata shi ba. Idan yau ka kai ga wasali, idan aka canza, za ka samu gwanaye na alkur'ani masu kajin da harjin, za ka samu sun gano. Idan wani bai gano, wani zai gano. Yau ƙur'ani ka je, mutum ya ce ma harafi kaza ƙur'ani kaza ne, jumla kaza kaza ce, amma kaga ba ya ce za a ɓoye aibin ƙur'ani da duk irin shirin makircin Yahudawa na su ga sun lalata ƙur'ani, sun ta rubuce-rubuce, su ɗau ƙur'ani wani gun su cire, wani gun su canza wasu, amma me, har yau sun kasa kaiwa inda suke so su kai. Domin idan ka kai sai ka samu a guri kaɗan sai ga mahaddata da yawa, ga mahaddata 10, kuma mahaddata na gaskiya na ƙwarai, ba mahaddatan bogi ba. Wa arada bil bayyinati, mala ya ce ai ana nufin wato bayyinati ma'ana arrajami wal hududi wal ahkami. Aka ce ai abin da ake nufi a nan na bayyinati ma'ana bayyana wato ayoyi, wato shari'a kenan, na abin da yake aka bayyana ayoyi da mu'ujizozi da wato hudud da rajamu da hukunce-hukunce. Kamar misalin rajam, ai wani mutum lokacin da ya zina, wani ba Yahudi, a gaban ma'aikin Allah sallallahu aka kawo shi, aka ce gashi yayi zina. Sai ma'aikin Allah ya ce to a ɗauko at-taura a duba, a ɗauko injila a duba a game aka saukar a ciki, wani hukunci aka ce a yi. Ai ko da aka zo gurin sai ya sa hannunsa sai ya danne ayar rajamu. Akwai Abdullahi bin Salam yana gurin, sai ya doke hannunsa, ce ɗauki hannunka. Yana ɗaukewa sai ga ayar rajamu. Aka ce to aje a jefe shi. To shine na daga rajamu da hukunce-hukunce na wanda ya kashe a kashe shi, da hukunce-hukunce na duk abin da ya shafi shari'a. Shine abin da yake na wannan. Wa bil huda, malam ya ce amma kuma huda a nan amra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa na'atihi, shine wato abin da yake na al'amarin ma'aikin Allah sallama da kuma na'atihi, shine kamar ambatan manzon Allah a cikin dukkanin waɗannan littattafa, ma'ana bayyana su, kamar cewar Annabi Musa akwai a cikin littafinsa cewar annabin ƙarshen zamani da siffofinsa akwai a cikin Injila. Har shi ne ma gashi Allah yake gaya mana wa yanzu qala Isa ibn Maryam lil hawariyuna Lokacin da Annabi Isa yake gaya wa hawariyawa, yake ce musu cewar bayan na tafi akwai annabi wanda zai zo, sunansa Ahmad, shine ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ya kasance abu ne mai girma ga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa a cikin wani baiti na kasida yake cewa bal fi injilu Isa shahidun bi sifatihi, bal fi zaburi, a cikin Injila ta shaida ta zo cewar ga sufofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Zabura ta Annabi Dauda, ai dama Allah ya ce mun fawwale wa Annabi Dauda, idan yana karatu Zabura tsuntsaye da duwatsu suna sauraro. To malamai suka ce ba komai suke sauraro ba a cikin wannan zaburar face siffofin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne a cikin wannan littafin nasu. Bayan duk abin da ya shafi hukunce-hukunce da shari'a, to sai kuma waɗannan siffofin manzon Allah. Kuma da Allah yake cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna ahu, sun san ma'aikin Allah yadda suka san 'ya'yansu. To ta ya suka san shi? Kaga ta wancan ambatan da aka dinga karanto musu siffofin ma'aikin Allah a cikin wato littattafansu ma'abota littafi. Mala ya ce min ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun bayyana shi ga mutane, ai bani Isra'ila, ai su ne bani Isra'ila, fil kitabi, a cikin littafi, ai fit taurati, ai a cikin attaura. Ka gani, ya zo a cikin attaura, ya zo a cikin Injila, ya zo a cikin Zabura, duk ambatan manzon Allah. Ba shi ne Bahira ta haka ne gane manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa babbansa kamar da shi gida saboda jiye masa tsoron magauta kada su halakar da shi. A wannan lokacin ya gane shi ta siffar farko, ma'ana duk wata siffa da ya san shi da ita da ya karanta a cikin littafi ya ga manzon Allah da ita. Abu na biyu kuma ya ga girgije ne wa ma'aikin Allah inuwa sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, duk wani abu da zai bayyana cewar wannan annabi ne ya bayyana. To shine ya ba wa babban manzon Allah wasiya ya mai da shi gida saboda jiye masa abokan magauta kada su halaka shi, su ne Yahudawa, dan ba su da kirki. To bayan haka sai Allah yake gaya mana a nan cewar ula'ika, waɗancananka, ya'ani alladhina yaktumuna, ai waɗannan waɗanda suke ɓoye aibu ɗin, ma'ana suke ɓoye cewar annabin Allah zai zo, kuma munafukai ne Yahudawa. Kafin zuwan manzon Allah Madina sallallahu alaihi wasallama, ai su suka je suka zauna, akwai kabilar Khazraj da Aus da suka je Madina. Dama sun karanta annabin ƙarshen zamani in ya tashi zai yi hijira, zai koma ga guri wanda yake mafiya yawan duwatsu, su ne shi ne Madina. Suka je can suka zauna. Ai da annabin ya zo me suka yi? Sai kaɗan ne suka bi shi, wasu suka ƙi, hassada da ƙyashi da baƙin ciki, don me Allah bai turo a cikinsu ba Yahudi ba, sai Allah ya turo Balarabe. Ka san annabawa kaɗai Yahudawa Allah ya turo 8,000. A cikin Yahudawa kaɗai Allah ya turo 8,000. Sannan ga cikin Nasarawa su ma Allah ya turo. Ka san annabawan Allah guda 124,000 ne. Wasu ma malaman suka ce 124. Annabawan Allah akwai annabin da a iyakankin kansa aka turo shi, akwai annabin da iya unguwarsu aka turo shi, akwai annabin da ba ma a san shi ba saboda Ƙur'ani bai ambace shi ba, sai dai ko a hadisi. Wani annabin a hadisi ma ba ambace shi ba, sai dai ko a tarihi da sauran irin wannan. Yanzu ga irin su Annabi Daniel. Wani an ce Annabi Daniel sai ya dariya ya ce bai san shi ba. Kaga Daniel ba Yahude ne, annabin Allah ne. Daniel ba Yahude ne. Babu an binne shi lokacin Sayyidina Umar ne a can garinsu. Su mutanen garin idan suka shiga kamfan ruwa ko wahala, sai su fito da shi cikin rana, sai su dinga tawasuli da shi suna roƙon Allah, sai Allah ya ni'imtar da su. To da labari ya yi shi wa Sayyidina Umar, sai Sayyidina Umar ya ce to abin da za a yi, a tashi da daddare, mutanen nan ba sani ba, a sace wannan gawar, a je a yi kabari guda 100. Idan aka yi kabari guda 100, a ɗaya sai a binne, shikenan duk a rufe a ƙyale su. Sannan aka samu sauƙi aka binne shi Annabi Daniel. An binne shi bayan a lokacin kalifancin Sayyidina Umar.
Wannan shine annabi Daniel. Akwai da yawa irin su annabi Hizqilu, irin su annabi ga sunan dai da sauran annabawan da ba ambace su ba sai dai a tarihi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Malam yake cewa ulaika waɗancananka, ya'ani allazina yaktumuna, ai yana nufin waɗanda suka wato ainihin ɓoye duk wani sha'ani na addini da wato girma da sha'ani na manzon Allah da abin da Allah ya aiko na littafinsa. Yal'anuhumullahu, ai Allah ya tsine musu, wa yal'anuhumul la'inu, tsinan kuma wa yal'anuhum, an tsine musu, alla'inu tsinannu ne su, an tsine musu, ai fi taurati, a cikin attaura an tsine musu, a cikin alqur'ani, a cikin injila, duk tsinannu ne, ababen tsinewa ne. Saboda me? Suna ɓoye aibu ga barin abin da ya kamata a fitar da shi na shari'ar Allah. Ƙala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas yake cewa kullu shay'in illa al-jinni wal ins, duk wannan abun sai ko ga aljanu ga mutane. Wa qala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud yake cewa ma tal'ana isnanin min al-muslimina illa raja'at tilka al-la'natu ala al-yahudi wan nasara alladhina yaktumuna amra Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sifatuhu. Allahu akbar. Ibn Mas'ud yake cewa ai duk wani mutum biyu musulmi da za su yi rigima su samu saɓani, ɗaya tsinewa ɗaya, to wannan tsinuwar za ta koma zuwa ga waɗannan mutane, waɗannan nasara da Yahudawa da suka kasance sun yaktumuna amra Muhammadi, suna ɓoye al'amarin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa sifatuhu, da sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifofin manzon Allah sanannu ne, sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahararru, shine kamar yadda ya zo cikin hadisi da kamar yadda aka kawo cikin ashafa, min annahu sallallahu alaihi wa sallama kana azhar al-launi ad'aja anjala ashkal al-aynaini mudabbar al-wajh, har zuwa ƙarshe. Insha Allah mun samu lokaci za mu zo mu yi bayanin su. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure na da ƙarancin ilimi da tuntuban harshe, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Allah ka jikan iyayen mu, gafarta musu, malaman mu ilmu wal qur'anu matanan wa tafsiran, Allah ka saka musu da gidan aljanna. Allahumma inna bi ta'a la tuzillana bil ma'siya tarfata ayn wala qalla min dhalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala hawla lana wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, وتقري لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.